Ƙungiyar Biyayya Forum da ke Katsina ta gana da shugabannin ƙungiyar na shiyar Funtuwa a Laraba 2 ga watan uku shekara ta 2022. Tawagar ƙungiyar ta jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Dabai suka gana da shugabannin ƙungiyar na shiyar Funtuwa a babban ɗakin taro na Malumfashi Motel da ke garin Malumfashi cikin ƙaramar hukumar. Da yake gabatar da jawabin sa, shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa ziyarar na da nufin farfaɗo da ƙungiyar da ƙara sada zumunci ga 'ya'yan ƙungiyar, haka zalika a ƙara jaddada mubaya'a akan tafiyar Architect Ahmad Musa Dangiwa.
Ita Katsina Biyayya Forum ba sabuwar ƙungiya ba ce, ƙungiya ce mai matuƙar tarihi, saboda a jihar Katsina ƙungiya ce wacce mai girma gwamnan jihar Katsina yake alfahari da ita fata, kuma tun daga lokacin da aka fata take ta yin ayyuka. Hadali ma ana so in tabbatar muku babu wata ƙungiya wacce muka sani a jihar Katsina wacce ta taɓa yin abin da wannan ƙungiyar ta yi. A ƙarƙashin wannan ƙungiyar mun ba da motoci sharon sharon guda bakwai a jihar Katsina. A ƙarƙashin wannan ƙungiyar mun ba da kekunan ɗinki sama da
Ya ƙara da cewa sama da mutum 8,000 ne daga jihar Katsina suka amfana da kuɗin tallafin gyaran gidaje da gina gida sama da 2,000 a jihar Katsina, banda ma sauran jihohi. Ita ma nata jawabin, Hajiya Hawwa'u, shugabar mata ta yankin na shiyar Funtuwa, ta ce su ma a shirye suke domin shiga lungu da sako don bayyana manufofin Architect Ahmad Musa Dangiwa da kuma irin ci gaban da zai kawo ma al'umma idan ya zama gwamnan jihar Katsina.
Muna ba shi goyon baya 100%, kuma za mu shiga, mu mata za mu shiga lungu da saƙo da wat wat na ko'ina na Funtuwa Zone, mu je mu bayyana wannan tafiya nashi wanda aka manta da yanzu mu ƙara tunato da ita.
Shi ma nashi jawabin, kamar Dalhatu Umar Danja ya yaba da irin ƙoƙari da kuma ci gaban Architect Ahmad Musa Dangiwa wanda yake ma al'umma, tare da fatan idan Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Katsina, to tabbas al'ummar Katsina za su amfana sosai da abubuwa ci gaba, musamman idan aka kalli irin abubuwan alkhairin da ya kama jihar. Taron ya samu halartar dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 11 na yankin Funtuwa baki ɗaya.